Ɗaure kai kuma mai ban mamaki shine matasan arewacin Najeriya sun fusata dangane da kashe-kashen al'umma da sace dukiyoyi da yi ma mata fyaɗe da ake a ƙasashen. Yankunan na arewacin Najeriya sun fusata ne sakamakon abin da ke faruwa a yankunansu. Ƙungiyoyin matasa ne suka shirya wani gangami tare da tattaki domin nuna alhini da rashin gamsuwa da abin da ke faruwa a yankin, inda suka ce gwamnatin tarayya ta jiha sun kasa a wajen ba da tsaro, wajen kare rayukan al'umma da kuma kare dukiyoyinsu. Matasan su ne suka fara wannan tattaki a jihar Katsina, wanda kuma suka ce sun yi sun gama cikin lami lafiya, babu abin da ya faru, kuma sun yi shi a bisa doka da oda, ba su zagi kowa ba, ba su bugi kowa ba, su taɓa kayan kowa ba. Kwamar Aminu Bala Buntuwa, mataimakin shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen Arewa maso Yamma, wanda cikakken ɗan jihar Katsina ne kuma na ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan zanga-zanga. Ga abin da yake cewa bayan gama wannan zanga-zanga an garkame shugabansu, wanda shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa ta ƙasa, wanda aka fi sani da Ashir Sharif.
Cikin ikon Allah a jami'an tsaro suka zo gabansu, muka fara wannan zanga-zangai, muka yi lafiya, muka kare lafiya ba tare da tashin hankali ba, ba a ci mutuncin kowa ba, ba a zagi kowa ba, ba a yi hoɗa ba, ba a zidda jini ba, a yi komi ba. Kuma muna kira ga gwamnati da ta sani cewa wa'annan mutanen 'yan uwanmu na kudu da suke fitowa akan abin da bai taka kara karya ba, su ta maganganu na banza a social media, suna abubuwan da suka ga dama, gwamnati na ƙyale su. Mu muna yin kawaici a matsayin mu na 'yan arewa, kuma mun hito daga yankin da shugaban ƙasa ya fito, amma ba zai sa mu riƙe a matsayin mu na shugabannin matasa ba mu dahe hannu mu ɗora saman ƙirji muna gani ana kashe mana mutane, ana yin lalata da matanmu, mata da 'ya'yanmu da ƙannanmu, ana kashe dukiyoyi, ana lalata dukiyoyin al'umma, a ce ba za mu yi magana ba. To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Enough is enough. Muna kira gwamnatin tarayya da ta gaggawa sakin Sharif kuma ta
Aminu Bala ya ce sun yi sun gama lafiya, hatta da kwamishinan 'yan sanda ya CP Sanusi Buba, wanda shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, ya fito ya tarbe su tare da sauran jami'an 'yan sanda na jihar, kuma sun nuna goyon bayan sosai raka su domin sun yi sun gama lafiya. Ga abin da kwamishina CP Sanusi Buba ke faɗi da bakinsa.
Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan zanga-zangar naku ya kasance na lumana. Na yi matuƙar farin ciki da ganin cewa wannan zanga-zangan kun yi shi a cikin lumana. Kuma ina son sanar da ku, yi amfani da wannan dama in sanar da ku. Matsala irin na tsaro a ƙasar nan abu ne wanda ya dami kowa da kowa. Babu wadda wannan al'amari ya dame shi ko ya dame su fiye da shugabannin ƙasar nan. Saboda babu waɗanda suke da haƙƙin tsaro ya rataya a wuyansu fiye da shugabannin nan ko a gaban Allah.
A iya cewa wannan lamari ƙura ta kai bango, domin kuwa jim kaɗan bayan gama wannan zanga-zanga hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta gayyace shi, inda suka ce yana zuwa aka garkame shi, wanda suka ce sam ba za ta sabu wai bindiga a ruwa. Wani fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausa na Kannywood shi ma ya ce alafatau lalle ba za ta sabu wai bindiga a ruwa, ya ce a sake shi kawai, Ashir Sharif suke buƙata su ga an saki, domin kuwa shi ma ɗan Najeriya ne kamar kowa. Ga abin da yake cewa a shafinsa da ya yada.
Zaharaddin Sani. A yanzu nan nake karanta na ga an kama Nastura Ashiru Sharif akan ya fito ya ce a fito a peaceful demonstration, ma'ana zanga-zangar lumana ba tare da an tada hankalin kowa ba. Ba don komai ba saboda kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya da Katsina, musamman Katsina da ake kashe mutane ba gaira ba dalili. Su ƙungiyoyi irin nasu sun fito sun samu shugaban ƙasa akan wannan maganar. Kullum ana cewa za a duba, za a duba. To yanzu saboda ya fito ya ce a zanga-zangar lumana, gashi nan yanzu an sa an zo an kama shi.
To ya cewa dai yanzu lamari ya yi kamari, domin kuwa matasan suna nuna alhininsu a wannan kamu da aka yi ma wannan shugaban ƙungiyoyi na matasa, wato Ashir Sharif. To sai mu ce Allah shi kyauta, ƙarshen rahoton kenan. Rabiu M Yaro daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.